Nan da muka zauna saboda shi a nan, soyayyen shi ne kawo nan. Don in kana son Shehu Ibrahim, kana son Shehu Tijani. In kana son Shehu Tijani, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Shehu Tijani an haife shi a irin wannan watan, watan Safar, yana 13 ga wata aka haife Shehu Tijani, ranan Alhamis bayan la'asar, 13 aka haife shi. Sunan mahaifiyar shi Aisha, Allah ƙara mata yadda. To shi Shehu Tijjani sunan shi Ahmadu. Tijjani nan da muke faɗa laƙabi ne na maman shi, yaren maman shi ne Tijanawa, amma bai da wani yare sai Larabci. Tijanawa ne shine yaren maman shi, ake mashi laƙabi da shi. Kamar yanzu a ce Zazzagawa, Sakkwatawa, Zamfarawa, ai kaga wannan duk laƙabi ne ko? To haka ake ma Shehu Tijjani da laƙabi, da laƙabin maman shi Tijanawa. Mu ne muke cewa Tijjaniyawa, alhali asalin abin Tijaniyawa ne. To shi Shehu na Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ainihin sunan shi Ahmadu ne, takwaran manzon Allah ne. Shi Shehu Tijjani Ahmadu ne sunan shi. Sunan mahaifin Shehu Tijjani sunan shi Muhammadu Fata. Shi kuma Muhammadu Fata mahaifin shi Muhtaru. Shi Muhtaru sunan mahaifin shi wato Salim. Shi Salim sunan mahaifin shi Abul Idi. Abul Idi sunan mahaifin shi Salim kuma. Shi Salim sunan mahaifin shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu nan sunan mahaifin shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu nan sunan mahaifin shi Aliyu. Shi kuma Aliyu nan sunan mahaifin shi Abdullahi. Abdullahi sunan mahaifin shi Abbas. Abbas sunan mahaifin shi Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan sunan mahaifin shi Idris. Idris sunan mahaifin shi Idris. Idris sunan mahaifin shi Zainul Abidina. Aliyu Zainul Abidina. Shi kuma Aliyu Zainul Abidina sunan mahaifin shi Ahmadu. Shi Ahmadu sunan mahaifin shi Hassanul Musanna. Shi kuma Hassanul Musanna sunan mahaifin shi Abdullahi Kamil. Abdullahi Kamili sunan mahaifin shi Hassan Musanna. Shi kuma Hassan Musanna dan Hassan Subbi. Shi kuma Hassan Subbi Fadimatu Zahra'u daga Aliyu, ita kuma Fadima daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne kakannin Shehu Tijani. Da Allah, wa yake da kakanni irin wannan? Akwai shi? Wallahi shehi namu yana ya yi wasu wata takarda da ake kiranta. Shi Shehu Hamu ya haddace Qur'ani, ana kiran shi gangaren. Shi Hamu ɗin nan, malamin Shehu Tijani, ya taɓa mafarki a cikin bacci, sai ga Rabbul Izzati. Da ya ga Allah a cikin bacci, sai Ubangiji ya ce, "Hamu, karanta mun Qur'ani. Ana cewa ka iya karatun Qur'ani, ina so ka karanta mun in ji Allah da kanshi." Ya ce, "Karanta mun Qur'ani." Hamu ya karanta Qur'ani daga Bakara har Nasi. Yana gama karantawa sai Ubangiji ya ce mishi, "Haka za an zarto, yadda ka karanta na haka na saukar daga gare ni zuwa Jibrilu zuwa Muhammadu, ba kai kuskure ba." To don Allah yanzu, don Allah dan uwa, irin wannan mutumin duk wanda ya karatu a wurin shi ba zai albarka ba? Wanda ya karanta Qur'ani a gaban Ubangiji shi ne malamin Shehu Tijani. Shehu Tijani da ya saukan Qur'ani yana da shekara 7 ya haddace Qur'ani. Shekara 7 fa da haihuwa, ba wai shekara 7 da zuwa makaranta ba. Shekara 7 ba a duniya ba taɓa samun wanda ya haddace Qur'ani yana da shekara 7 ba sai Shehu Tijani. A kan shi aka fara. Kaga yan ashe mu yan ɗarika muna da abin alfahari mu ce Qur'ani namu ne, tunda ba a taɓa samun wani balakure ya haddace Qur'ani sai Shehu Tijani radiyallahu ta'ala, shekara 7. Wannan bai isa karama ba? Shi yasa kake ganin ƴaƴanmu ga sunan ƙanana duk sun haddace Qur'ani. Allah ya yi mana wannan baiwan. Yanzu duk gidan yan Tijjaniya da wuya ka wuce ɗaya biyu ka ga ba wanda ba yaron da ya haddace Qur'ani, da wuya. Wannan kuma karamar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Shehu Tijjani da ya gama hadda Qur'ani ya haddace ta, ya kiya, ya haddace ta, kuma sai da ya rubuta ta da ka. Da ya rubuta Qur'ani da ka, sai shiga karatu a gurin.